Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanzu Jafar, halin da Bahijja take ciki kenan baka sanar da ni ba, fi sabilillahi.
Ki haƙuri Farida, wallahi raina ne ya ɓaci.
To yanzu me likitoci suka ce akan lalurar tata?
To, abin da suka ce kawai shine mu yi haƙuri kuma mu taya su da addu'a, su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu.
To, Allah ya sa mu ji alkhairi. Yanzu haka na sanar da iyayenta. Insha Allahu zuwa gobe na tabbatar za su ƙaraso. Ka yi haƙuri Jafar, na ga daga maka magana iyayenta ka ɓata rai. Duk yanda iyaye suka kai suka kawo a rayuwarmu ba za mu taɓa fushi da su ba.
To ai ni abin ne yake bani mamaki. Ya za a ce iyayenka ka yi aure ba su taɓa zuwa gidanka ba saboda kawai ka aikata wani abu. Ɗan da ka haifa ma ba za su zo su gani ba. Haba da Allah, to don ido za ka kalle su.
Ka yi haƙuri Jafar, su kansu yanzu na san suna nan suna nadamar abin da suka aikata wa Bahijja. Ka yi haƙuri, an maka ba daidai ba.
Wallahi abin ne da ciwo Farida, dole ne na ji ba daɗi. Amma dai abin da na sani kawai shine za su ji ba daɗi, sun ƙi su je gidanta, yanzu suka zo suka ganta a nan ai kunya za su ji. Da wani ido za su kalle ta to?
Abin da ya gabaki ɗaya babu daɗi, amma dole haƙuri za a yi.
To shine dai.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
To ni bari na zo na wuce.
To shikenan.
A'a. Hello Umma? Ok, za ku zo ne? Ok, to shikenan, bari na jira ki. Ok, to shikenan.
To.
Sai Umma ce ma take so ta zo ta duba ta.
To.
Kin ga kina ji? Tsaya daga nan. Ba sai kin ƙarasa bakin gate.
Ha ba Asma'u, ki wannan raka ki bakin gate ɗin mana.
A'a, ni dai abin da nake so da ke. Gobe ki je ki samu ki nemi yafiyar su Umma. Kar fa ki biye wa Samir, dan ba lallai Samir ya ɗauki zancen da muhimmanci ba kamar yadda ke yake da muhimmanci a gunki.
Insha Allah Asma'u, zan yi kamar yadda kika ce.
To shikenan, na manta jakana.
A to bari in ɗauko miki.
Okay, ta.
Salamu alaikum Umma. Sun iso Umma, amma ina cike da fargaba halin da maman su Bahijja za ta zo ta ga ‘yarta a ciki. Ina tausaya musu Umma. To insha Allah. A'a. Mama?
Farida.
Na'am, sannunku da zuwa.
A nan Bahijja take?
Eh, a nan take. Daji, sannu da zuwa.
Me ya same ta?
Sa'adatu, yanzu ba ta wannan muke ba, tana ina?
Tana sama.
Dan Allah Hajiya Sa'adatu, kin ga wannan abun shine sa abin nan. Farida, mu je da Allah. Sa'adatu, mu je ce maganta.
Yara nan biya kuɗin makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bahijja!
Alhaji, kalli Bahijja. Kalli da Bahijja ta dawo. Don Allah da ganta bugan. Bahijja, ki yafe mana. Mun fita daga cikin rayuwarki Bahijja. Mun ƙyale ki ba gata Bahijja. In Allah ya da mun dawo rayuwarki. Ki haƙuri, ki yafe mana.
Ki tashi da wani dan Allah.
Bahijja, ki tashi.
Me ya same ta? Me ya same ta haka? Sa'adatu, kin ga abin da kike faɗa ya zama gaskiya. Bahijja. Bahijja.
Ilaihi raji'una, ya ta halaka.
Jafar, kai haƙuri. Na san ba mu kyauta maka ba.
Ka riƙe haƙurinka. Ai ba ni ya kamata ka ba haƙuri ba.
Ga wacce ya kamata ka ba haƙuri can tana kwance a gadon asibiti?
Ka daina faɗar haka, Jafar. Na san ba mu kyauta muku a baya ba, amma na gane kuskure na. Dan Allah, dan Annabi, Jafar, ka yi haƙuri ka yafe mana.
Ta yaya zan karɓi uzurinka? Bacin ka ƙi ka karɓi uzurin 'yarka. Bahijja tana gidanka ba, ka hana ta koruwa, ka hana ta sukuni, a haka ta ci gaba da rayuwa. Kada fa ka manta Bahijja fa 'yarka ce, amma har Bahijja ta haihu, amma ɗanta yana ji yana gani haka, bai isa ya je ya kalle ku a matsayin kakanninsa ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Sai yanzu da bata da lafiya za ka ce wai ta karɓi uzurinka? Haka zalika, lokacin da Bahijja ta haihu, ke ya kamata a ce kin zo kin mata renon yaro, amma haka ta ci gaba da ɗawainiyar yaronta babu wanda ya taimaka mata. Bahijja fa, akwai lokacin da ta ɗauko wannan yaron ta kawo shi gare ku, amma da ita da yaron korarsa kuka yi, kuka kore ta, saboda ba kwa tunanin akwai irin wannan ranar da za ta zo. Ni shaida ne, Allah kuma shaida ne, sau nawa Bahijja za ta tashi cikin dare ta yi kuka saboda tana neman kulawar ku, amma kwata-kwata kuka ƙi ba ta kulawa.
Haba Jafar.
Babu ruwanki Farida. Lokacin da Bahijja ta aure ni babu wanda ya zo kusa da ita. Saboda haka ki ja bakin ki ki shiru.
Jafar, ka yi haƙuri. Da wanne zan ci? Da waɗannan maganganun naka masu kama da ana caka wuƙa, ko kuma da ‘yata take kwance ba ta san halin da ba, ko ta mutu ko ta rayu babu wanda ya sani. Na fi ka jin ciwon waɗannan maganganun da kake faɗa da waɗannan abubuwan da suka danna ubanta. Ba tana da haƙƙi a kai kake nan gaba muke da ita. Yanzu ‘yata in ta mutum muna gaba, ya kake tunanin ran? Shi ke na Jafar, na ji ba mu kyauta ba. Dan Allah ka yi haƙuri Jafar, na san ba mu kyauta ba, dan Allah ka yafe. Ka bar ta ta dawo cikin rayuwarmu dan Allah, dan Allah, Jafar, dan Allah.
To ta yaya za ta dawo cikin rayuwarku? Bacin tana can tana kwance bata ma san halin da take ciki ba. Mutumin da yake can yake kwance bai ma san halin da yake ciki ba. Ai lokaci ya riga ya ƙure, babu wanda ya isa ya ce wai ta dawo cikin rayuwarsa. Daga baya kenan.
Jafar, ba mu yi latti ba. Mun ɗauki shekaru masu tsawo ba tare da mun ga 'yarmu ba. Yau rana ɗaya mun zo mu ga 'yarmu, mu ganta a cikin wannan halin. Jafar, don Allah ina roƙonka, don Allah ka bar mu jinyar 'yarmu, ina roƙonka Jafar.
Ta yaya zan bari ku kula ta bacin sanadiyar damuwar da kuka jefa ta shi ya jefa ta a cikin wannan mugun halin? Ta yaya?
Jafar, ka yi haƙuri.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu likita, a wani hali iyata take ciki? Me ya kamata a yi, me solution?
Likita, ka faɗa mana dan Allah na Annabi yadda za a yi ‘yan ta samu lafiya.
Hajiya, Alhaji, ina so ku kwantar da hankalinku kamar yadda ne wa mijinta bayani. Yarinya dai ta samu ghastly wannan accident, har ta riga ta shiga coma. Kuma a situation ɗin da take ciki muna iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun reviving ta. So abin da ke faruwa gaskiya fi sabilillah, abin da take buƙata ta dawo shine tana buƙatar kyakkyawan yanayi, kuma ba ta san abin da zai ɓata mata rai. Anything da zai ɓata mata rai gaskiya zai ƙara jefa ta a cikin wani hali. Sannan abu na biyu, dole a samar mata da farin ciki. Farin cikin koda tana cikin coma ɗin nan, akwai ɗanta Fadil, na gaya miji da a kawo shi kusa da ita, yake yawan yin magana tana ji, ko da ba za ta iya ba da amsa ba, to insha Allahu tana jin maganarsa za ta iya picking. Wannan shine. Amma duk da haka sai an haɗa da haƙuri, a yi haƙuri. That is it.
Likita, yanzu kana nufin cewa haka za mu zuba mata ido har sai sanda ta farka ko lokacin da ta farka? Eh, ba wani abu da za a iya yi mata?
Na fahimci magana. Kuma insha Allahu duk abin da za mu yi na ganin ta samu lafiya ko na bin waɗannan dokokin da ka faɗa za mu yi. Amma kana ganin ba za ka iya mana recommending ɗin wani asibiti ba ko a nan ƙasar kai ko waje ne? I'm ready to spend my last kobo in nema wa 'yata lafiya, saboda ni na san me nake ji a zuciyata a yanda nake.
Alhaji, I understand. Kuma wannan shi ya fi komai sauƙi. Akwai asibitittuka a abroad wanda za a iya ɗaukanta a kai ta, kamar irin su America, su England da dai sauransu. Na yi imanin cewa a can za su samar mata kyakkyawan yanayi. Amma fa ko da a can ɗin ne aka je, ba a da yaƙinin ana zuwa za ta farfaɗo, ba zai yiwu ba.
Eh, dama ai ka san ciwo lokaci ɗaya zai shiga, fitarsa sai a hankali, but at least to give her the best care shi ne zai ƙara taimakawa samun sauƙin da wuri. Ban ce wai na rena asibitin ku ba, ban rena asibitocin mu na But at least ka gane dai.
A'a, ba wani abu wallahi. You are right. Zan yi ƙoƙarin yin haka insha Allah.
Okay.
To amma ba zan yanke hukunci ba sai shi mijin nata ya sa hannu. Idan ya sa hannu insha Allah babu matsala.
Mijinta kuma? We are her parents, I think. Okay. Na fahimce ka. Haka addini da ƙa'ida ya dace, babu matsala.
Ba matsala. Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Fadila.
Ha, sai an yi haƙuri ake ribar rayuwa. Idan ka bi sanna sanni komai zai gyaruwa. A kullum mai haƙuri yana da ɗayin kafuwa. Komai yayi farko yana da ƙarshe a rayuwa.
Sa'a, ina ganin abin da za a yi. Ki je ɗaki ki samu ki kwanta ki huta. Ni kuma insha Allahu zan shigo juma kaɗan. Ni zan zauna da ɗan buga wasu wayoyi domin ganin yadda za mu samu mu fara shirye-shiryen yadda za mu fitar da Bahijja waje don ta samu lafiya.
Alhaji, kana ganin yaron nan zai bari a fitar da bai daga ƙasar nan?
Me zai hana? Ya isa Ya hana mu fitar da 'yarmu waje domin nema mata lafiya idan har yana son ta kamar da yake ikirari? Ina ganin wannan ba zai taɓa zama matsala ba.
Kana jin fa abin da likita ya faɗa. Likita fa ya ce sai da izinin sa. Ni kuma ina ganin yaron nan anya zai bari.
Ai ƙiyayyarsa a kanmu ne ba a kan Bahijja ba. Idan har yana son ta kamar da yake kirari, ba na jin zai taɓa zama tarnaƙi a ƙoƙarinmu na ganin mun kai ta wajen mun sama mata lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki je ki kwanta.
Alhaji, ko da na je na kwanta ba zan taɓa iya rantsa ba wallahi tallahi.
Na gaskiya ne.
In na shiga kawai alwala zan ɗora in zo in yi sallah. In roƙi Allah, Allah ya ba Bahijja lafiya.
Amin. Wannan ita ce magana. Dama irin wannan situation yana ciki sai dai idan bacci a matsayinsa na ɓarawo ya sace mutum. Amma tabbas ba abin da Bahijja take buƙata yanzu da ya wuce addu'ar mu da kuma ƙoƙarin nema mata magani. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Ki je ki kwanta, ki shigan ko kuma ki fara yin addu'ar ko ki je ki yi sallah. In Allah da nima da na gama kiraye-kirayen wanda abubuwan da ya kamata na yi, zan shigo nima sai ni ci gaba da addu'a. Yi haƙuri. Kar ke ma yanzu wata matsalar ta shigo duk inda har jinin ki ya hau kin ga an kuma shiga wata matsalar. Ki haƙuri.
Ai wannan yaron ya cuce mu.
Zakiya? Yau wani irin ƙamshi haka nake ji a gidan nan da ban taɓa jin irinsa ba.
Ai yau dama ya kamata ka ji ƙanshin da baka taɓa jin irin shi ba.
To yau wace irin rana ce haka?
Yau rana ce da ya kamata ka faranta wa masoyinka fiye da yadda ka saba a kullum.
To in dai haka ne ya kamata a ce ki tashi ki je ki shirya min breakfast na tabbatar da wannan ranar rana ce ta musamman.
To mijina.
Muji. To ni zan fita.
To Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a. Ni dai anjima zan je a yi min gwaji.
A'a, to idan lokaci ya ki kira ni mana sai na dawo na kai ki.
Ha ba mijina, ka je kawai zan hau adaidaita sahu.
A'a dan Allah haba kuma ai sai a zage ni.
To me abin zagi a ciki? Dan ka je nemo mana abinci ni na hau adaidaita sahu na je asibiti.
To shikenan tunda kin yi insisting amma dan Allah ki kula.
Insha Allah. To a da lafiya.
Amin, godiya nake.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa Zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Fuskar masoyi ba za ta yi munin gani ba.
Ban raɗa miki suna ba, ban cika masoyi ba.
Capital letter A and small letter A.
Capital letter A and small letter A.
Capital letter B and small letter B.
Capital letter B and small letter B.
Capital letter C and small letter C.
Capital letter C and small letter C.
Capital letter D and small letter D.
Capital letter D and small letter D.
Capital letter E and small letter E. Capital letter F and small letter F.
Lokacin break yayi, ya baka fita ba? Fadil, mamanka ba ta da lafiya ne?
Kanta ya fashe kuma ba ta magana.
Amma Fadil, ka tabbata abin da ka rubuta gaskiya ne?
Eh.
Na Dr. Walid.
A baya nan. Jafar, kai haƙuri. Dama ni nake son ganin ka ba shi ba. Shi saka ni a ranjin da shi mu haɗu da kai a ofis ɗinsa da Allah mu zauna mu tattauna. Jafar, na san a baya ban kyauta ba. Na nuna baka isa ka shiga cikin familin mu ba. Na wofantar da 'yata. Saboda a tunanina abin da na yi mata zai sa ta canja ra'ayi na magana aurenka. Amma haka bai sa na fitar da kai a zuciyata ba. Har sharaɗi na kafa mata, amma ta gwammace ta aure ka. Gashi har lokaci ya ja. Yanzu zaman da nake da kai, ba wai ina kiran ka ne da in nemi yafiya a gare ka ba. Na san I'm not worth it. Amma alfarma nake nema a gurinka don Allah don Annabi, a matsayinka na mijin Bahijja, ni kuma a matsayina na uban Bahijja. Jafar, so nake don Allah ka daure, ka saka hannu a takardar nan mu samu mu fitar da Bahijja waje domin a nema mata magani na wannan rashin lafiyar.
To akan wani dalili? Kana nufin sai da taimakon ka zan iya taimakawa matata?
Ba ka nake nufi ba Jafar, ka fuskance ni Jafar. Ba ka nake nufi ba, ka fahimce ni.
To ni bana buƙatar taimakonka. Kawai da farko da na ji maganganunka sun karya min zuciya. Sai na gano har yanzu kana kan bakarka na walaƙanta talaka, na wofantar da talaka. Saboda haka ni matata ce Bahijja, kuma na alƙawari ko za ta mutu ba zan bari a fita da ita ba, ni zan ɗau ɗawainiyar kayata. Shine gaskiyar magana.
Jafar, Jafar.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha'awarke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan.
Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.